Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa tun bayan juyin mulkin da aka samu a ƙasar Nijar, wanda Janar Muhammad Tchiani ya yi nasarar kifar da mulkin farar hula ta shugaba Muhammad Bazoum, wanda a yanzu sojoji ne suke riƙe da mulkin ƙasar Nijar. Tare da ci gaba da kuma kawo muku dukkanin abubuwan da suke faruwa a ƙasashen Afirka, har ma da ƙasashen nahiyar Turai gaba ɗaya. A yanzu haka abin da yake faruwa, ana ƙoƙarin gwabza yaƙi tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Faransa. Yaƙi dai yana ƙoƙarin ɓarkewa, amma insha Allahu ku kasance tare da mu a wannan tasha mai albarka ta Zumuncin mu TV don jin yacca wannan abu yake ƙoƙarin faruwa. Insha Allahu kafin mu shiga cikin bayanin namu gadan-gadan, idan farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka kenan ta Zumuncin mu TV, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an ɗaura sabon bidiyo insha Allahu za a sanar da kai. Sannan a yi ƙoƙari a danna mana like so domin bidiyon ya samu ya zagaya sassa daban-daban don al'umma su ji su san halin da ake ciki. To yanzu za mu shiga insha Allahu bayanin yacca yaƙin yake ƙoƙarin ɓarkewa tsakanin ƙasar Faransa da kuma ƙasar Nijar. A yayin da sojojin ƙasar Faransa suka matsawa a yayin da sojojin ƙasar Nijar suka matsawa ƙasar Faransa lamba da lallai sai ta kwashe sojojinta gaba ɗaya daga cikin ƙasar Nijar, har ma da duk wasu Turawa da suke cikin ƙasar Nijar, Turawan ƙasar Faransa, duk gwamnatin Nijar ta yi umarni lallai lallai sai ta kwashe su, kuma ta matsa lamba akan haka, ba ta buƙatar ƙasar Faransa gaba ɗaya a cikin ƙasar ta ta Nijar. A yanzu haka an ji yacca shugaban ƙasar Faransa wato Emmanuel Macron ya fito ya bayyana lokacin da zai kwashe gaba ɗaya sojojin Nijar da wani properties ɗin Nijar da sojojin Faransa da wani properties na ƙasar Faransa gaba ɗaya daga ƙasar Nijar, wanda wannan ya yi matuƙar tasiri ta ɓangaren yacca sojojin Nijar suka yi farin ciki da haka, ba sa buƙatar Faransa gaba ɗaya a cikin ƙasar Nijar. To baya ga haka, zuwa yanzu Nijar ta ci gaba da matsawa Faransa lamba, inda a yanzu haka ta yi yunƙurin hana duk wani jirgi na ƙasar Faransa ya ratsa ta sararin samaniyar ƙasar Nijar gaba ɗaya. Insha Allahu yanzu za mu karanto muku yacca gidan jaridar wacce wata jarida ta Wakiliya 24 ta tabbatar mana da haka insha Allahu. Za ku ji yacca ta kawo mana cewa kar jirgin ku ya yi gigin ratsa sararin samaniyar mu, in ji shugaban ƙasar Nijar. Sojojin juyin mulkin ƙasar Nijar sun haramta wa jiragen ƙasar Faransa bi ta sararin samaniyar Nijar. Sanarwar da Majalisar Ceton Ƙasa ta sojoji ta fitar ranar 23 ga watan tara na wannan shekara da muke ciki na 2023 ta bayyana cewa sojojin sun ba wa hukumar kula da tsaron jirage a sararin samaniya, wacce a taƙaice ake kiranta da ASECNA, umarnin hana jiragen Faransa bi ta samaniyan ƙasar, daga ciki har da jiragen kamfanin nan na Air France. Amma sanarwar ta ce mahukunta na iya bayar da dama ga jirgi na musamman idan sun aminta da buƙatarsa. Wannan ya nuna cewa a yanzu haka dai ƙasar Nijar ta shirya fafata duk wani ƙalubale na ko yaƙi ko na wani abu da Faransa za ta ƙalubalance ta. Sannan kuma an san cewa Faransa ta munafuka ce, tana da kisisina. Duk wannan abubuwan da ƙasar Nijar take bijiro mata da suna na Matse ta da take yi da cire duk wani harkokin ƙasar Faransa daga ƙasar Nijar da sojojin Nijar ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani suke yi, to wallahi ƙasar Faransa tana nan ita ma tana shiri, kamar tamkar gagarumin yaƙi ne ake ƙoƙarin a shirya wannan. Kuma su General Muhammad Tchiani ya san su, ya san waye Faransa. Tunda aka ga General Muhammad Tchiani yana ƙoƙarin ya tumɓuke Faransa daga ficewa daga harkokin Nijar gaba ɗaya, to ya shirya, ya san abin da ya taka. Duk wani yaƙi da zai zo da Faransa za ta yi ƙoƙarin shiryowa Nijar, wallahi sojojin Nijar ɗin nan sai a shirye suke. Dan duk wanda zai yi irin wannan, to fa ba zai yi shi haka kawai tsagaga ba, dole a shirye yake, ya shirya fuskantar duk wani ƙalubale kowane iri ne da zai zo masa. Kuma sannan kamar yacce muka faɗa, Faransa munafuka ce. A yanzu haka na imanin Faransa tana nan tana shiryo Nijar tubugu ta ko ta salon yaƙi, ko ta yaƙi gaba da gaba, ko kuma ta yaƙi a zambace na munafunci, tana nan ta shirya shiryowa. Idan ba a manta ba, hatta wannan 'yan tawayen da ake samu suna ta kai hare-hare a ƙasar Nijar, musamman a yankin nan na Tilaberi, to kowa ya yi imanin cewa ƙasar Nijar ce take shiri kitsa wannan. To wannan shi ma ai salon yaƙi ne. Yaya za a yi ko ta dabara ko ta ƙarfin soji a shirya yaƙin da za a matsa Nijar da sojojin Nijar don Faransa ta samu abin da take so a Nijar? Wannan shine magana ta gaskiya, yaƙi ne kawai ake ƙoƙarin yin sa tsakanin Nijar da Faransa. Wanda Allah wanda ya nasara to zai samu abin da yake so. Wannan shine fatan mu dai a nan, al'ummar Nijar a ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a. Allah Ubangiji kada ya ba Faransa nasara a cikin ƙasar Nijar. Kuma yaƙin nan da ake maganar za a yi, ko da yaƙi zai ɓarke tsakanin sojojin Nijar da na Faransa, wanda ba a fata, a ci gaba da addu'a kada Allah ya kawo shi, Allah ya kawo abubuwa dai cikin sauƙi, cikin lumana, Allah ya kawo lafiya da zaman lafiya da ƙasar Nijar da ma maƙotan Nijar gaba ɗaya. Hatta mutanen Najeriya ya kamata a tashi tsaye a ci gaba da taya Nijar da addu'a. Ya Ubangiji ya kawo musu lafiya da zama lafiya da ma rago ƙasashen maƙota irin su Najeriya da Chadi da sauran ƙasashen da suka yi maƙotaka da Nijar, kai ma har da Afirka gaba ɗaya. Domin ƙasar Faransa kowa ya san cewa tana babu ƙasar da ta kai Faransa munafunci da ƙoƙarin ganin ta tarwatsa Afirka don ta samu biyan buƙatar da take so a cikin ƙasar Afirka. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Duk wanda ya daɗe yake bibiyar harkokin Faransa ya san Faransa tana da wannan. Wasu waye suka yi da sanadiyar hamɓarar da gwamnatin shugaban Gaddafi na Libya? Faransa tana ɗaya daga ciki, ita ta yi shiga ta yi wannan munafuncin, ta haɗa kai da su Amerika da ragowar ƙawayenta na NATO aka tumɓuke Muammar Gaddafi. Tun daga nan har izuwa yanzu ƙasar Libya bata samu kwanciyar hankali ba. Har yanzu ƙasar Libya ba su samu kwanciyar hankali ba. Ana nan ana ta abubuwa dai ba daɗi, makamai sun yawaita a cikin ƙasa. Saboda haka insha Allahu a Nijar in Allah ya yarda ba ma fatan wani abu ya faru irin wannan. Hatta 'yan tawayen nan da Faransa take raina na suke kai hare-hare a yankin Tilaberi a cikin ƙasar Nijar, in Allah ya yarda Allah sai ya kawo ƙarshen sa. Fatan mu kenan. Ƙasar Nijar har yanzu, ta inda za ku gane cewa ƙasar Nijar akwai fa abubuwan da take kitsawa Faransa na har ƙasar Faransa kai har yanzu akwai abubuwan da take kitsawa ƙasar Nijar na yacce za a yi, duk yacce za a yi su ga Nijar bata zauna lafiya ba sakamakon mulkin soja da ake yi da shi a Nijar. To za ku gane ta inda za ku gane wani abu akan haka, har yanzu ita ƙasar Faransa tana ta matsa lamba da cewa ita fa General, ita fa abin nan tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin nan, wato Muhammad Bazoum, shi ta sani a matsayin shugaban ƙasa. Shi ta sani a matsayin shugaban ƙasa. A yanzu haka insha Allahu za mu kawo muku wasu bayanai da wakiliyar harkokin waje ƙasar Faransa Baturiya ta yi bayani akan wannan, kuma za ku ji yacca Ya za ku ji yacce ɗan gaske ya fito ya fassara wa duniya abin da fa matan nan take nufi, saboda haka a kiyayi ƙasar Faransa da wasu bayanai da za su biyo baya.
A condamné cette tentative de coup d'État militaire, a demandé le rétablissement de l'ordre constitutionnel. Le président Bazoum est un président qui a été démocratiquement élu. Et pour ce qui nous concerne, nous n'avons eu d'autre ligne que de rappeler condamnation, demande de libération, retour à l'ordre constitutionnel, soutien aux efforts des pays de la région. La CEDEAO est compétente et a pris un certain nombre de
To 'yan Niger, kun dai ji jawabin France. Kullum France su jawabin su Bazoum shine a president na demokrasi wanda al'umma suka zaɓa. Yau France suna jawabin cewa ana yin demokrasi a Niger, alhalin su a can France ko kuma a nan cikin Turan ba a yin demokrasi. Me yasa suke son ɗaukar mu baƙaƙe ba mu san hankalinmu ba? Me yasa suke ɗaukar mu baƙaƙe wawaye ne, ba mu iya kana mu ra'ayi wanda muke so, sai dai mu bi nasu ra'ayi wanda su suke so? Kullum a idon su Turawan, musamman France, ra'ayi in dai ba nasu ba ne, in ba sun ka ce ayi kaza ba, ka je kai naka abin da kake son kai, sai su ga kai baka iya ba, kai ba kowa ne ba. In ba su suka ba da umarni an ka bi ba, sai su ga duka aikin banza ne, wanda ya ba da umarnin da wanda ya bin bai san abin da shike yi ba. Duk abin da ake yi su sun ɗauka kamar su ɗaya ne an mutane. Su Faransawan ganin suke baƙaƙe Afirka su ba mutane ne ba. Ba ku da incin kanku, ba ku da masana'antun kanku, ba ku da izin da zai buga muku kayayyaki iri daban-daban, ba ku san aikin da kuke yi ba. Duk doka ta zo ta duniya, su ne za su ba ku umarni kuma ku bi. Saboda ni? Saboda muna tsoron su. Yau baki ya ɗauka a kan shi cewa shi bature Allah ne. Yau baƙaƙen nan masu hauka akan bayan Faransa sun ɗauka a kansu cewa in ba da Faransawan ba Nijar ba mu iya rayuwa. Haka suka ɗauka. Su waye Faransa da kuke ta kuwa wai? Waɗanda ke ta kuwar cewa Faransa ta zo ta yaƙi Nijar ta kawo Bazoum, su waye Faransa? Miye su? Ku je ku binciki lokacin da an kai yaƙi, su waye sun ka ci yaƙin lokacin da Faransa ta yaƙi, ta kama Faransa yaƙi? Su waye suka ci wannan yaƙin? Faransawan ne sun ka ci yaƙin ko kuma baƙaƙen ne sun ka ci yaƙin? In Faransa suna da ƙarfin da za su yaƙi, in Faransa jarumai ne, misa lokacin ba su shiga gaba sun kai yaƙin su da kansu, ba su je sun kwaso Afirkawan ba? Kullum mu Afirkawan mun mai da kanmu baya. Kullum mu Afirkawan abu in dai ba su Turawa sun kai shi ba, sai mu ga ba mu iya ba. Yaushe ne za mu hidda wannan cikin kanmu? Yaushe ne za mu ɗauka ta duniyar nan kowa yana da incin ya faɗi abin da shike, kuma kowace ƙasa tana da incin ta kai taimaka ma ƙasar ta, ta ƙasar ta ci gaba, amma ba wai su Turawan ba su ce dole dole ga abin da za mu yi sai musu. Yau shekara nawa Faransa ta yi a cikin Niger? Ta kawo mana ci gaba? Ku je ku bincika. Hanyar tarankin da Mali, France ta yi musu. Hanyar tarankin da Burkina, France ta yi musu. Hanyar tarankin da Cote d'Ivoire, France ta yi musu. Hanyar tarankin da Cameroon, France ta yi musu. Mu kuma wani aiki ne France ta yi mana na ci gaba? Kuma a haka mu ƴan Niger mu ce Faransawan suna son mu ne za su yi ma wata ƙasa. Kun dai kamfanukan da sun kai a Cote d'Ivoire, suna son mu ne. Misa in ana cewa Faransa ta yi amfani da Niger, misa ba su yi waɗannan kamfanukan ba? Kuma a kullum a samu wawaye mahaukata dabbobi a cikinmu suna ba wannan Faransan gudunmuwa 100% na su zo su ɗauki arzikin Nijar kuma su zo su yaƙi Nijar. Saboda yanzu al'ummar Nijar sun tashi sun ce arzikin Nijar na 'yan Nijar ne, ba mu yarda ba Faransa ɗauki shi. In suna so su kashe mu, in suna so su ƙarar da mu al'ummar Nijar, wannan arzikin da saboda shine Faransan ke nuna wulaƙanci, to daga yau ta ƙare. Kuma ku sani ƴan Nijar, ku sani wallahi wallahi a cikin ikon ma akwai traitor waɗanda 'yan iska ne, dabbobi. A cikin su ma ikunan akwai waɗanda su bayan Faransa suke, suna son su samu ƙofa kaɗan waɗanda wadda za su yi juyin mulki su ƙara maida ma Faransa wannan kayan da an ka ɗauki. Muna labarin su, muna samun labarin su waɗannan sojojin a cikin su akwai saura waɗanda su har yanzu suna bayan Faransa, har yanzu suna bayan Faransa. Duk al'ummar Nijar, duk uban da bai bayan ci gaban Nijar, to wallahi mu talaka Nijar mu hito mu tsine mai albarka, kuma mu hito in ma da samun dama mu yaƙe shi. Kowaye uban shi a Nijar, kowaye uban shi, mun ka gane cewa shi ba ci gaban Nijar suke so ba, ci gaban Turawan suke so. To yanda an kai kokowa an kai gwagwarmaya yanzu ake son Faransa a kore ta a Nijar, to haka za a yi kokowa a yi gwagwarmaya kuma a kore shi daga Nijar, ko uban waye. Inda ya nuna mana cewa yana bayan Turawan baya bayan al'ummar Nijar, to ku sani ƙyan Nijar, ku sani ku ƙara sani, duk uban da ya ɗau mulki nan da gaba In dai ba bayan ƴan Nijar shike, in ba ci gaban Nijar shike ba shike so ba, mun ka gane cewa tare da Turawan shike, to za mu hito mu yi zanga-zanga mu iske shi har cikin pale kin, har cikin pale, ba uban da zai mana birki, za mu je mu kamo shi mu gurfanar da shi kuma mu yanka shi. Ku sani kuma ku ƙara sani ƴan Nijar, kowa daga yau ya sa wannan a cikin zuciyar shi cewa duk uban da ya ɗauki mulki in dai ba dan ya yi ma al'ummar Nijar aiki ba, to mu da kanmu talaka za mu tashi tsaye mu je mu kamo shi kuma mu yanka shi. Kenan duk uban da yake so ma ya yi kudita nan da gaba na cewa dan ra'ayin kanshi ko kuma dan ra'ayin France ko dan France ta biya shi, to ya sani mu talaka Nijar daga yau mun tashi kwana. Duk uban da bai son ci gaban Nijar kuma ba ma tare da shi, kowaye shi. Kenan in ma milki zaka ɗauka na zaɓe, in ma milki zaka ɗauka na kudeta, kowane irin milki zaka ɗauka a Nijar, in mun ka gane ba talaka ne ke gaba gare ka, to kowaye ubanka mu talaka za mu haɗu mu haɗa kanmu mu je mu kamo ka har inda kake mu gurfanar da kai. Kenan 'yan Nijar, lokaci ne addade mu tashi da kwana, lokaci ne addade mu haɗa kanmu. Mun gani malumma kuna ƙoƙari sosai da sosai, muna godiya. Musamman akwai malamin da yake faɗakar da 'yan Nijar ko da wani lokaci, yana nuna ma 'yan Nijar incin kansu, yana nuna ma 'yan Nijar mahimmancin ƙasar Nijar, yana nuna ma 'yan Nijar illa waɗannan turawan. Muna godiya sosai, yana ba da gudunmuwa sosai. Kuma akwai wani abu da 'yan Nijar kun kamanta, kuna cewa France ita ce duk mai haika, kun manta da Itazini. Mu ba ma goyon baya, ba goyon bayan duka wani bature, duk kowaye shi, kama kan France, kama kan American, kama kan Italian, kama kan Spain, kama kan Alman, duka dai turawa ne, makiyan Allah ne, makiyan al'ummar Nijar, ba ma goyon bayan su kowaye kowaye su. Tunda yanzu ku duba ku gani, wanga mutanen da ake kwasowa ake ma wulakancin, America ce ke musu wannan wulakancin, saboda ba su son baƙaƙe. Kenan duk ƙasar da ta nuna muna ba ta son mu, bai kai sai mun yi ra'ayi da ita saboda ba ta son ci gaban, ba ta kama muna kuma. Yau in America tana son ci gaban Niger, me yasa ba ta kama mu Niger cikin halin da Niger take ciki? Kuma a ce wai tana ƙauna baƙaƙe. Yau in Faransa tana son Niger, me yasa ba ta kama mu Niger cikin halin da take ciki? Shekara nawa Faransa ta yi a tare Niger? Ta kama muna? Me ta yi muna? Wani kamfani ta yi muna na ci gaba? Wani aiki ta yi muna wanda zai kama ƙasar Niger ci gaba? Kuma a haka kullum mu ruɗe mu ce dole dole sai Faransa ta zauna a cikin ƙasar mu, wani aiki za ta tsina muna cikin ƙasar? Su waɗannan sojojin na waje da ake cewa kullum ana kuwace an kasu ne su yaƙi ƴan ta'adda. Ka taɓa jin an yi ataken base militaire na Niger an ce maka akwai turawan a cikin wannan base militaire kin saboda a yaƙi a yan ta'adda? Ai abinda shugabannin nan mu na baya farar hula sun kai, waɗannan shugabannin nan ba mu ɗauka su mutane, sai mu ce dabbobin shugabannin ne, dabbobi ne. Yau bai yiwuwa in je in ɗauko ka in ce na kaka ne ka yi min aiki, kuma wai in ware in ce ba za ka yi aiki tare da ni ba, za ka yi aiki daban. Ku je ku gani ya ne ake aiki a Nijar. Yau in ka je ka ɗauko ɗan noma ka kashi cikin gonarka, cewa za ka yi towa ne gona ta ce kai ga wajen da za ka noma, ni ga wajen da zan noma, tare za ku yi noman ko? To me sa mu kullum baƙaƙe ana ɗaukan mu wawaye, kullum ana ɗaukan baƙaƙe mu san aikin kanmu, ana ɗaukan dabbobi? Kun ka sojoji daga waje, kun ce kun kasu ne su yaƙi ƴan ta'adda, to ku haɗa cikin sojojin na ku yi tahiya guda. Duk mota ta militaire in Niger guda a samu Faransai guda a ciki, duk mota ta militaire Niger guda a samu Faransai guda a ciki. Hakan ne za a ce ai an kasu ne su kawo mana aiki. Amma an je an ba su gurbi su ɗai sun fake cikin wurin nasu. Sojojin Niger ba su isa su shiga cikin wurin ba, al'ummar Niger babu banda isa ya shiga cikin wurin, kuma a ce an kasu ne su yaƙi. Haba al'ummar Afirka, wani irin wawanci ne wanga muke yi? In ka kama mutum ya aiki, to ka sa shi cikin mutanen ka su yi aikin tare. Missa da an ka kasu ba a haɗa su tare da militar kin Nijar ba cikin bazu guda a yi aikin tare? Missa ba a yi haka ba? Missa kenan ne za ta nuna muku da 'yan Nijar ce aka an ka musu, an kasu yaƙi ɗan ta'adda ne, alhalin ƙarya ne, an kasu ne su yaƙi mutanenmu, su ne ke yaƙar mutanenmu, kowa ya san da wannan, su ne. Kenan mu koko da muke yi, ko a mutu ko a rai, dole sai mun kwaci Nijar a cikin halin da take ciki. Kowane hali za mu shiga, mun yadda mu shiga, amma ba mu yadda Nijar ta shiga cikin wannan halin ba. Sai mun kwato ta, kowane ko mutuwa za a yi duka, ko mutuwa za a yi, ko kashe mu za su yi duka. Mun fara magana kenan. Kuma ƴan gwagwarmaya kuma ku fito ku fidda tsoro, ku maganta biske abin da kun ka sani, ku ba al'ummar Nijar gudunmuwa, ku ba ƙasar Nijar gudunmuwa. Mun gani kuna yi kuma muna godiya sosai.
To al'umma, halin da ake ciki kenan a yanzu haka tsakanin Nijar da Faransa, wanda an je ta dangantaka ta yi tsamari, wanda yaƙi yake ƙoƙarin ma ɓarkewa kenan tsakanin ƙasar Faransa da ƙasar Nijar. Idan fa aka ce yaƙi, ko da ba a yi yaƙi na makami tsakanin soji da soji ba, akwai yaƙi na zamba da ake iya yi wanda ku kuna ƙasa ana yaƙar ku ba ku sani ba. Idan kuka duba yacce ƙasar Faransa a yanzu haka take kitsa 'yan tawaye suna yaƙe-yaƙe a ƙasar Nijar tun bayan da sojoji suka karɓi mulki, shi ma fa wannan kamar yaƙi ne ake yi. Sannan da sauran abubuwa na takunkumi da za a iya Faransa za ta yi ƙoƙari ta ziga maƙotan ƙasashen maƙotan da suke maƙwabtaka da Nijar, ta kitsa su su sa musu takunkumi, sannan da kuma ƙasa ƙawayenta na Turai, duk a matsayin yaƙi fa yake. To wannan shine, kuma in Allah ya yarda Nijar, Faransa ba za ta yi nasara akan ƙasashen Afirka ba, ba ma iya Nijar gaba ɗaya ba, saboda Faransa munafukar ƙasa ce, ba ta son duk a Turawan nan ba wanda yake ƙin son zaman lafiyan Afirka irin Faransa. Sai dai Faransa aka ko da mulkin farar hulan ne, ai an ga yacce abin yake, ai da mulkin farar hula ake yi, mulkin farar hulan ne a Nijar. To amma Faransa ta yi kaka gida, ta hana ruwa gudu a ƙasar Faransa, ta hana ruwa gudu a ƙasar Nijar. To wannan kaga dole sojojin su ma su shirya yaƙar Faransa akan wannan. Allah Ubangiji ya kiyaye mu, ya kare mu, ya kawo mana lafiya da zama lafiya a ƙasashenmu na Afirka gaba ɗaya. Za mu dakata a nan, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da suke faruwa. A dai ci gaba da kasancewa a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.